Honorable Dr. Ali Isa Jesse, a takbir. Honorable dan miƙe kaɗan su ganka. A takbir. A gani a daina a taɓa shiga matsala, a dabi masu rabiya a rasa. Kira ne sake na Gombe. A gani a daina a taɓa shiga bala'i. A dabi yan rabiya kuma a rasa. Wannan bawan Allah, irin hidimar da yake wa addini sai dai Allah da ya halice shi. Kun san matsalar mu bai faɗa shi ba, in kai aikin kirki za mu faɗa. In kai ya kuma maka tofi halatta ne. Bayan mun roƙi Allah shi ne da kai. Muka gane cewa wannan ba zai shiru ba, sai mu ce to Allah ka ƙara gaba da shi. Idan honorable ne, Allah ka sa ya koma honorable. Idan ka taimaki addini kuma honorable ne, mu ce Allah ya sa ya koma his excellency. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Wani abu da zai baku sha'awa, sai ka je Gombe, ka je mazaɓarsa. Mazaɓa ce da ke ƙunshe da musulmai da kiristoci, ba musulmai ne zalla ba. Amma Allah saboda adalcin wannan bawan Allah da ya riƙe kowa, da an zo zaɓe da musulman da kiristoci su ce mu dai kai ne ba mu da matsala, mu ce gaba kawai a kama hanya. Saboda kowa ya ga adalci na mai na addinin musulunci. Kwanan da mun je mahaifarsa an yi wa'azin jiha, ƙungiyar Izala ta jihar Gombe ta yi wa'azi a asalin gare sa mahaifarsa. Ba a Najeriya. Amma da ji labarin wai za a nemi taimako za a tada jihar Gombe gaba ɗaya wa'azi, ya ce bai ɗauka karɓi kwandala wajen kowa ba. Taron gaba ɗaya da abincinsu da wurin kwa duk abin da ake buƙata ya ce na ɗauka fi sabilillah. Kuma haka aka yi. Bayan an gama kuma aka ce ana so za a gina masallacin juma'a a garin, ya ce zan samu fili kuma zan gina masallacin da kare fi sabilillah. Ai cikin mazaje ma akwai maza. Kar ka ɗauka dan ka ba matarka ciki kawai shikenan ka zama namiji. In ana maganar rijal ka ce hum rijalu wa nahnu rijal. Wallahi ko da ciki ya tagwaye ya bayar amma ba namiji ba ne. Sai an zo je gugun na gane bacci ne, Allah ya gafarta mana. Akwai Honorable Muhammad, wannan saboda daga gare mu yazo shafin na fada da bayani, sauran ba fada da yawa saboda akwai maganar Gombe Gombe kana a ciki. Sannan akwai Honorable Muhammad Bello a Birnin Kebbi. Honorable Chibu, former Chibu, Honorable Muhammad Bello. Wanda ba Allah tun yana tafsiri a Sokoto duk shekara, lokacin yana ci na majalisar jihar Kebbi, zai baro jihar Kebbi ya zo Sokoto mai tafsiri tare da shi. Aka ɗauke ni daga Sokoto aka dawo da ni Kaduna. Zai baro Kebbi ya taso ya taho Kaduna, ya zo Kaduna ya zauna don ya saurari tafsiri. Aka ɗauke ni daga Kaduna aka sake dawo da ni na Abuja. Nan kan ba sai na baku labari ba, ga kuna ganin shi da idanu. Kuma duk shekara muna tare da shi saboda ƙaunar da wannan bawan Allah yake Qur'ani. Yaushe za ka zo ka ce man duk mutane mutanen banza ne? Abin zai kama hankali ba. Laisu sawa'a, ka ji abin nan da su gwi sanata ya ce laisu sawa'a. Wallahi haka ne, Qur'ani ne ya faɗa. Akwai Alhaji Ribado Mudi, a takbir. Ka san da ka je kalmar Ribado, ka san daga inda aka fito, kuma ka biya hankali duk sanda ka je Ribado ka dinga biya hankali, kar ka karambani. Su family na fahimci gaba ɗaya ba musu karambani.
Da nake shakka.
Akwai Honorable Salisu Musa, a takbir. Shi wani guda ma gan shi da tarbiyarsa, kasancewa ko yaushe a shirye ake, babu daga kafa, babu sassautawa. Wato shine galadima na Umu Aya, Umu Asha, shine galadima na Umu Asha. Sannan babban daraktan mu na agaji na ƙasa kwanaki ma ya shigo, amma kwanaki ya yi shiga ne ta aiki, shi yasa gan shi a uniform. Wannan karan ku gan shi a cikin fararen kaya. To shi ke gaya maka ba shiga ta aiki ya kawo shi ba, zumunci kawai ya kawo shi, ba ya zo official duty ba ne. Sai sa ga yan agaji duka hankalin su a kwance, sun gani cikin babban riga sun san ba matsala, lafiya lafiya, zabi sun gama kawo. Amma da sun gan shi cikin kayan aiki, musamman ko ta jar hula ya sa ta sa jar ɗamara, to bana agaji ne zaka ga hankalin sa a kwance a nan, sai an yi taro lafiya an gama lafiya. To amma yanzu darakta ya tabbatar da komai na tafiya daidai, saboda haka ya danka musu kenan su ci gaba da harkokin su, ba zai sa musu baki ba. Allah ya ƙara albarka. Muna godiya ga baki da kuka girmama wannan majalisi, Allah ya girmama ku fiye da haka.
Wani account number.
Account number marayu, Allah rama ce ba faranta account number ba. Shugaban Allah ya da muna tsammanin shigo wasu daga zuwa gobe.
Idan ya shigo kuma za mu zo domin kaddamar da ciya mana kwamitin marayu, shi za fara kaddamar da kayan marayu.
Insha Allah rabbi ran Talata.
Ranar Talata in Allah ya da marayu nan da ake tara wannan gudunmuwa za mu gansu da idanu.
Allah.
Ranar yaushe?
Talata.
A gaban ku za mu ga ana miƙa musu wannan gudunmuwa. A yanzu haka muna da maraya sama da guda 500 da an ɗauki nauyin su, suna makaranta suna karatu.
Insha Allah.
Yau shekara 5, duk shekara sai mun ɗauki 100. Akwai shekarar da aka ɗauki 110. Yanzu sun kai wajen maraya 520. Bana ma in ba mutu ba sai mun ƙara ɗaukar guda 100. Kenan daga yanzu za mu fara graduating ko? Wancan su fara wucewa secondary school, sabbi su fara shigowa ta primary. Ran da waɗannan za a ce mun ƙure mun kai sun fara graduating daga university, sun shiga office, kana zamanin za mu ji ana masu magana musulunci suna mana kallon hadarin kaji, ana Islam yana you know, you see, you see. Zai yi? Zai yi.
Da kuma aurar da marayu mata.
Sannan aurar da marayu mata, ko wata ɗaya kafin Ramadan mun aurar da guda 30, kuma da wannan gudunmuwar ba shi zai baku sha'awa ba. Guda 30 ɗin nan, guda 10 a cikin su ma da ta Qur'ani. Yarinya ubanta ya mutu, uwarta ta mutu, ta makalkale Qur'ani sai da ta haddace Qur'ani ya zo 60. Dangin duk talakawa an rasa wanda zai aure da ita. Hafiza ta Qur'ani da ya zo 60 akan ta ba mai aure da ita. Shugaba ce, me amfanin rayuwar mu in dai malaria za ta haddace Qur'ani ya zo 60 a ce an gagar aure da ita? Ya ce to duk sanda za mu aurar da marayu, alarammomi marayu an ba su su guda 10 nasu ne wannan, banda da sauran marayu. Shi ne sai a ɗauki saura guda 20 sunan da marayu ma da ta Qur'ani, kuma a ɗauki mutum nawa? Mutum 10, su ma aurar da su.
An musu kayan ɗaki.
An musu kayan ɗaki duka, ba da kayan ɗaki kawai da aka musu ba, har da jari aka ba su. Wannan in ta je ta ɗan ringa kata fara rikici da ango akan kuɗin data, tana ɗan yin ɗan sana'a haka, tana ɗan riƙe kanta, tana ɗan taimakon kanta, har da jari aka ba su.
Insha Allah.
Allah ya muku albarka.
Amin ya rab.
000 4553753. Zan mai ta account number na marayu, 000 455 3753. Kullum ina ƙara jaddada muku gudunmawar da ka bayar marayu, wallahi ba gara ba zago, ba mai cin kwandala, ba mai cin me kwandala, babu shi. Ana rama bai cin kwandala saboda ya karanta Qur'ani. Muka ci pure water in suka siya mana muka sha da kuɗin marayu, Allah ya san mu ya bi duniya da lahira. Saboda Allah ba mu abin da za mu ci, ya ba mu abin da za mu sha. Abin da muke buƙata nan da kuma ƴaƴanmu za su zama marayu, Allah ya tausaya musu. Abin da muke buƙata, annabi ya ce wanda ya taimaki maraya zai maƙwabtaka da shi aljanna. Allah ka azurta mu da maƙwabtaka da annabi aljanna.
Amin ya rab.
Duk duniyar da ba abin da nake so kamar a ce ga gidana ga gidan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, aljanna ta zai san tashi alkiyama. Allah rama da shi.
Kwarai.
Haka kai.
Kwarai kuwa.
Shi amma kwamitin marayu ba.
Ni ma ina ciki.
Darakta agaji da su bi sanata dokta Galadima, kowa ba duk wanda yana son maƙwabtaka da annabi shi Allahu akbar. Wannan shine burin mu, kuma in Allah ya da sai mu yi maƙwabtaka da annabi mun tayi juna murna. An muka da kace ka iso, ce tuni, ya ce ai ni ma na zama dan gari tun yaushe mai iso. In annabi ya fito da gidansa ya zama za mu fara masa jinjina. Shi ne amfanin maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta mana. Shugaban kwamitin marayu umra zai je, amma ya haƙura da umra, ya ce sai an gama aikin marayu.
Allah ya
Ya ce na ne ba zai tsare mana harkar marayu na har ta ƙarshen ta.
Allah ya
Allah ka musu albarka. Allah rama, ina za mu tashi?
إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا.
Babban magana.
إنه يبدأ الخلق ثم
Ba ta yanku ba kuma ku shine wajen abin da za a gina addini, ma'aikata a je a yi aiki, a riƙe amana, a samu abin da za a taimaki addini. Duk mu yi mu gama, in ji Allah ya ce, sai kuma mu sake komawa gaban shi. Wata rana wa haka dukkan muna gaban Allah na tashin alƙiyama. Shi ne ilayhi marji'ukum Jami'a.
جميعا.
Shi yasa malamai suka ce aya da ta sauka ta ƙarshe a Qur'ani mai girma, daga kanta ba a ƙara saukar da wata aya ba, shine wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Aya ta ƙarshe ta sauka a Qur'ani mai girma shine wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku kiyaye wannan ranar da za ku koma zuwa ga Allah, inji Allah. Allah ya ce wallahi ku kiyaye wannan ranar, ku kiyaye ta.
In mun koma ba an koma ba ne kawai. Summa tuwaffa kullu nafsin Ma kasabat.
Ma kasabat.
Kowace rai za a cika mata sakamakon abin da ta aikata. Duk abin da kai wa Allah na addini mai kyau, sai ka gan shi a rana. Mummunan sai ka yi mai sai ka gan shi a rana.
Sai ka gan
Kenan idan kai wa Allah mai kyau, wani ka taimaka ko kanka ka taimaka?
Kanka.
Kanka ka taimaka. Mai wa'azi kan shi ya taimaka. Allah rama da ya ja kansa ya taimaka. Lada alahira yake so ya samu. Ko da aka ce ku kawo dukiyar ku a gina addini, ko ka kawo kanku ka taimaka. Shi yasa Allah ya ce ilaihi marji'ukum jami'a.
Na'am.
Ba ce kullukum ba, kar ku ce akwai kullun juz'iyya, akwai kullun wace ce kulliya. A jami'a ita jami'a ce ne da ganta. Dukkanin ku kafin ku ba fara da za a bari. Allah ya ce wa da Allah haqa, alƙawarin Allah gaskiya ne. Wa man awfa bi ahdihi min Allah.
ومن أوفى بعهده من الله.
Allah ya ce duk duniya gaba ɗaya waye kai Allah cika alƙawari? Gwamnatin Najeriya, gwamnatocin jihohi, Senate, majalisa, fada mai alfarma sarki musulmi?
Masu haɗiye budget.
Akwai mai iya cika alƙawari kamar Allah? Shi Allah babu kamar shi. Shi ne wa man awfa bi ahdihi min Allah. Duk ai la ahada awfa bi ahdihi min Allah.
Na'am.
Al istifham bi ma'ana an-nafs.
Na'am.
Ba wanda yake Allah cika alƙawari. To Allah ya ce ya yi alƙawari gaba ɗaya mu sai mun dawo gaban shi. Kuna jin za a fasa? Ya rage naka, ka shirya ko baka shirya ba. In ka ga dama ka ta shirme har kasuwa ta ci wawa ta watsi. Ana danna ka kabari an gama. Hajiya ana cewa ka mutu, ta ce to ba ya mutu ba, an ce gidan nan na Abuja yana da farashi da yawa, ya zaɓe mu tsare mai fita hannun ba. An gama da lissafin kan lissafin abin da ka mutu ka bari ake. In ka ba wasu daftar ana kawo amarya da ton da sai ka ga dama ka ba ta naira 250,000 kana mata gori. To yanzu sai ta gano bakin zana, in aka kawo ton sai aka mata naira dubu miliyan 50, a ce wannan ton na wannan satin ke. Kun san wani abu? Idan ta wata 6, wata 8 tana karɓar wannan return ɗin, da za a zo a shawarce ta ce da Allah amarya an zo a tuntube ki, Ubangiji ne ce a shawarce ki, kin amince za a dawo da Alhaji. Ko san me za ta ce? Ta ce a dawo da shi yayi me? Kuma shi Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Wallahi ba za ta yi duka dawo, saboda lokacin ta samu me? Ta samu ƴanci. Yanzu ba idan mai kuɗi ya mutu, kai hatta competition da mata masu kuɗi ke yi wajen haihuwa mafi yawa saboda gado. Ƙarya nake yi? Kana tare da mace kuna zaune lafiya, kuma biya yanku guda huɗu ko biyar, duka yan mata, kana son su, kana kula da su, ka sa su makaranta mai tsada, sai kawa baya sai ta samu ciki, tana haihuwar namiji za a fara samun fitina. Sai dangin uwar gida su zuga ta, sai shi kenan ta ƙwace gida. Dama su mata aƙida su kai zaka mutu ka bar su, ba su za su mutu su baka ba.
Ƙwarai kuwa.
Wannan aƙida mata ke.
Sosai.
Kawai sai a zo a zuga ta a ce to ai ba hatsarin ba, yanzu da an ce ta Allah ta kasance. Menene ta Allah ta kasance? Ta mutu ko ita ta mutu? Duk sanda kaji mata sun ce in ta Allah ta kasance to za ka mutu.
Na'am.
Sai da fidda daga gidan na a ce ai take da ɗa namiji kaza kaza, sai gaba ɗaya sai gida zama confused. In ba a yi sa'a ba fitintunu su rinka shigowa, ka gagar gane da yi. Akwai inda uwar gidan tana da 'ya'ya huɗu duka 'yan mata, sai aka wa amarya aka rinka ta da rikici. Ƙarshe Allah ya ba amarya ciki, sai mijin ya mutu. Ai fa aka zo aka ce uwar gida to ki ta kaza, dan ba za a raba gado ba sai an ga wacce mai ta haifa. Maza ki shiga boka ya tabbatar da cikin nan ya zube a zauna lafiya. Uwar gida ta zama cikin bokaye. Aka ce dama Allah ne wai ce tashi in taimake ki. Ta je ta shiga daga. Aka je aka ta bugawa. Amarya ta ce ke tashi tsaye ki kara ɗanki. Ita ma ta shiga bokaye. Sai abin ya zama kamar irin yaƙin na China. In wannan ya harbo wuta, wannan ma ya harbo wuta, suna haɗuwa a sararin samaniya. In wani gida ta turo na ta bokan da ya turo na ta aljanu, wannan ya turo, ana kilashin a sama. To yanzu dai Allah ya hukuncin sa. Amarya ta haihu. Tambaya mai ta haifa?
'Yan tagwaye maza. Kun san abin da zai ba ku mamaki? Ba gama idda ba, ba gama idda ba, Allah ya kawo haihuwa ɗin biyu. Mai gida a cikin gida aka binne shi, ga kabarinsa can kusa, amma amarya ta kira fati, aka zo da ƙawayenta, aka gaito makaɗa, ana kiɗa, amarya ta sha ado da ƙawayenta, ana tikar rawa, ana za ta ja aji kai kai, za ta ja aji kai kai, za ta ja aji. To yanzu wannan kawo ka ce ka tara wa'annan kuɗi ka mutu ka wasu, aka zama mahaukaci, ba ka tuna da kanka ba. Har kai da ka mutu ana jin ka bashi ba ka biya ba, wannan ne za su biya maka bashi in ka mutu? Wa ka mutu kuɗi kana waƙa za ka gina masallaci amma baka gina ba, waɗanda za su gina ma masallaci bayan ka mutu? Su za su gina ma islamiyya? Su za su taimaki marayu su Allah kai ma kabarin ladan kabarin ka? Baka san me kake yi ba.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا.
Allah ka gafarta mana.
واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khair, duk abin da kuka gabatar wa kawunan ku na aikin alkhairi, tajiduhu inda Allah, shi ne wanda za ku samu a wajen Allah. Kar ka ɓata lokacin ka jiran wani, kar ka ɓata lokacin ka. Akwai mai arziki Najeriya yana ta gina masallaci, kamar dukiya za ta ƙare. Aka ce kai ya muka yi ƙarshen rayuwarka ka canja ka zama abu kamar dukiyar ta ka duk aikin addini za ka da shi. Ya ce wa'azi na gani, shi wani wa'azi na gani, ce aboki na da su Alhaji wani, ba zan faɗi sunan ba, da wasu na kira sunan za ku san su. Ni ne na zama ciyaman na kwamitin yadda za a tara dukiyar. Dukiya ce ba gama tara ta ba, ba mu san ya lokacin da muka ɗauka ba wajen tara dukiya da tattaro ta. Sai muka ga lokaci ya ƙure, akwai buƙata a ɗan samu wani part payment na gado a fara ba su. Sai aka lissafi aka ce maza a ba su miliyan kaza kaza, mata a ba su miliyan kaza kaza, rabin abin da aka ba maza, kafin a yi ne, kafin a gama gado a ci gaba, saboda tara dukiya tana da yawa, wata a Najeriya, wata a Ingila, wata a wurare daban-daban. Sai ce to tuna an ba ku part time kuma waɗannan miliyoyi kun karɓa, shi ma baban ku ya fara samun part time, ku dan kawo karo karo ko miliyan biyar biyar, sai mu haɗa sai a gina masa masallaci a masa kafin jariya. Wata baki ana suka ce wa yana shi gina san da yake da rai, ko aikin da muka kawo ka mana ga yanan.
Da yi da kansa fa.
Kar ka sa mana baki, kar ka sa mana baki. Abin da aka ce kai jagoranci a haɗa dukiyar mu alaba mana, ba mu ce ka ba mu ta shawara ba, muna buƙata za mu zo mu tambaye ka. Ya ce na ga bai bacci ba kwana nan ya kuka. Duk da ‘ya'yana na ina da musu kyakkyawar zaton tarbiyyar da na musu ba za su mu haka ba, amma na ce kai ba zai tashi ni da kaina sai inda ƙarfi na ya mutu, kan in mutu to duk abin da ya samu damar tura shi lahira zan tura shi ya same shi a ciki.
Allahu akbar.
Shi da ayat da Allah ma ya karanta mana yanzu, ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Allah ce innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Allah shi ne ya fara da halitta tun karan farko babu ita. Idan abin mamaki kuma idan aka ce yayi mai ya sake dawo da ita. Mace ce ta yi sabon tuwo, sai ta ce yi sanyi za ta iya dumama shi, za a kare ta da sabon tuwon da dumame wanne ne wahala? Sabon tuwon shi wahala. To ita ta sabon tuwon ta haɗa gari ta tuka ta yi miya ta yi komi, wai ba a yi mamaki ba da ta ce ta kuga tuwon nan idan ya huce ya yi sanyi ya kwana, gobe zan sake dumama shi ya koma kamar sabo da zafin sa a cikin. Sai na ce a wannan ba zai yi ba. Dan da wannan sakare ne ko ba sakare ba ne?
Sakare.
Sakare. Idan Allah zai halicce mu babu mu, wai daga baya mu mutu ce zai sake haɗa mu dan dumama mu mu sake tashi mu ci gaba da matsawa gaba, ai bai kamata mu yi mamaki ba.
وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد.
Allah Ya ce in za ka yi mamaki, ai ga abin mamaki ne wannan magana ta su. Magana ta su ce abin mamaki, ba abin da Allah zai aikata ba. Da zai cewa mun mutu kuma ya za a sake tada mu. Allah ya ce wani abin mamaki, wanda ya halicce ku babu ku, ya ake magana ta da ku ya zama aiki? Shine innahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu liyajzi alladhina amanu wa amilus salihati bil qist, domin ya saka kawa waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, kuma ya saka musu da adalci. Liyajzi alladhina amanu wa amilus salihati bil qist. Sai Allah ya ce mai والذين كفروا, kafirai kuma, lahum sharabun min hamim, suna da wani abun sha da shi ne wani abun za musu wani abun Za ku sati shaƙe ɗan adam yake.
والذين كفروا لهم شراب. ذا غصة.
Idan kana ce in ya zo makogoro sai ya shaƙe, kafin ya riƙa ihu yana cewa taimake shi da ruwa. Sai Allah ce ku nemo ku bashi. Shi ne wa in ya saki masauta da ya daga ya kai baki, tunanin ruwan kawai in ya daki fuskar sai ya shuruju, fatar fuskar da idanuwa da hanci da komai da labban baki duk za su ɗaye su zube a cikin ruwa. Shi ke da idanu ya koma da kashi, sai ka ce kwarangwal. Bai sha ruwan ba da ke shi ne ya shuruju. Idan ya sha ruwan, ruwan zai narka wannan abincin da aka ci, ya narka kayan cikinsa, ya sake zuba ta duburansa. Allah ya ce ku ƙara tada shi, ku ƙara bashi abincin. Shi ne wallazi na kafaru lahum sharabun Min hamim wa azabun shadid, da kuma azaba mai radadi, bima kanu yakfuruna, saboda kafircin da suka aikata, inji Allah.
من حميم.
Allah ka tsare mu daga fadawa cikin kafirci.
Amin.
Sai ya ce ga gaba da rama.
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق. يفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'a. Allah shine wanda ya sanya rana ta zama mai haske. Wato hasken ta abdau, haske mai ƙarfi, abdau, hasken da ke ɗauke idanu. An gane?
Na'am.
Irin hasken security light mai ƙarfi. Shi ne huwa allazi ja'ala shamsa Diya'an, shi yasa take da zafi saboda ƙarfin haskenta.
Diya'an.
Wal qamara, shi kuma wata, nura, sai Allah ya sanya shi ya zama haske mai sanyi. Me yasa? Saboda irin sinadaran da ake kura rana da shi, shi wata bai da wannan. Malamai suka ce daga nan ne malaman kimiyya suka gano ashe shi wata kamar madubi ne ko? Idan haske ya hasko sai ka kai ta madubi, shi kuma madubi sai gaga sai ya haska maka wani wuri a gefe, sai ga hasken jikin madubi shi kuma ya koma can gefe ya haska. Idan wannan hasken yana da zafi, shi wancan hasken zai zafi? Ba zai zafi ba saboda reflection na wannan hasken ne. To daga nan da malaman kimiyya suka ce shi wata reflection ne na hasken mai Na hasken rana.
Rana.
Shi yasa in duniya ta shiga tsakaninsa da ranar sai a samu kusufi, saboda bai sami da zai ɗosano hasken ba, balanta na ya haska.
Allahu akbar.
Ba gane wannan ba, ba zai ko gane wannan.
Gane.
Shi da duk gwagwarmar da suka gama a shekaratun annabi da wuce shi su ba sani. Huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara.
wal qamara
Ashe hasken wata Allah ya sanya shi ya zama reflection na hasken mai na hasken rana. Shi yasa ya zama haske mai daɗi, yake haske duhu, bai da matsala. Amma in rana tana da mai Ko kun ga ranar nan ta fi duniyar da girma.
Zafi.
Abin da za ka ke hangen ta karama a sama shine ba wai ta kasa da ita ba. In an ce ta sauka akan duniyar nan, za ta murƙushe duniyar ne. Kamar ya koma mil 1, ya za a yi rayu? Shi yasa kan mutane zai rinka fashewa. Shi yasa ɗan adam zai yi zufa ya rinka iyo a cikin zufansa saboda bala'i ya yi bala'i. Sahabi da rawaito hadisi ya ce shi bai ma gane me annabi yake nufi ba. Annabi yana nufin mil irin wannan na tafiya. An san mil na tafiya ko? Kilomita, mita, mile ko? To irin wannan mil na mile shi ne annabi larabci. Abin da bai sani ba, gab da ke tsakaninmu da rana irin na wancan mil din ne ko kuma tsawon mishi? Ko tsawon Ko tsawon mishi, wanne ne a ciki?
mishi.
Kirga shi. Allah ka gafarta mana.
Ya rabbal alamin.
Sai Allah ya ce sai shi kuma wata, wa qaddarahu manazila. Sai Allah ya kaddara masa yana da masaukai. Yana da me?
Masaukai.
Yana da masaukai. Malamai suka ce yana da masaukai guda 28. In yana kan wannan masaukin, gobe sai wuce masauki na gaba, sai ƙara girma, sai wuce masauki na gaba, sai ƙara girma, har ya ƙura haskensa. Ko daga nan sai fara me? Sai fara bata, sai fara bata. Idan ya gama kwana 28, ya bata gaba ɗaya. Idan zai yi kwana 29 ne, to sai ya ɓuya kwana ɗaya, kwana na biyu sai ya fito. Idan kuma zai yi kwana 30, sai ya ɓuya kwana nawa? Kwana 2, sai ya fito.
Na'am.
Yadda masaukan suke kenan. Sai malamai suka ce, a to in haka ne, ya za a yi kuma a ce an ga wata a gabar kuma a ce ya kama a yamma? Ko gane karatun? Tun da ya ce in ma zai kwana 29, zai ɓuya kwana nawa? Kwana ɗaya. In zai 30, ya ɓuya kwana 2 kenan. Ko 29 zai yi kenan, dole ya ɓuya kwana ɗaya. To yaya za a yi kuma a gan shi a gabar yau da safe, da daddare kuma gan shi ya kama a yamma? Tun da yamma kenan duka a rana ɗaya bai ɓuya kwana ɗaya ba kenan, bai ɓuya kwana ɗaya ba kenan. Sai malamai suka ce shi wannan geography, shi kuma wancan ilimi ne na shari'a. Ilimi ne na me? Ita shari'a yadda ta ce a yi haka za a yi. Shari'a ta ce in an gani a ɗauka, in an gani a aji. To in an gani babu ruwanmu da ya koyi kwana ɗaya ko bai koyi kwana ɗaya, ya riga shi.
Na'am.
Saboda wancan dama menene? Geography. Wannan kuma menene? Shari'a ce. To shari'a za a yi. Masanin kwa gane karatu.
Alhamdulillah.
Shine wa qaddarahu manazila lita'lamu adadin sinina wal hisab, domin kusan adadin shekaru da adadin lissafi. Rana da ita ake gane adadin kwanaki. Idan ta fito sai mu ce ta fara, sai mu ce an yi mai an yi, ko in ta ƙara fitowa sai mu ce an kwana. Kenan da ita muke gane ayya. Shi kuma da shi ake gane shekaru da watanni. Idan ya bi matakansa, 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 ya kare su, ya sake fitowa, sai a ce wata ɗaya. In ya ƙara bin manazil manazil nasa, ya kare su, ya sake fitowa, sai a ce wata nawa? Wata 2. Shi kuma da shi ake gane watanni, ake gane shekaru da shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce ta'lamu adadas sinina wal hisab. An gane karatu?
Na'am.
Sai Allah ya ce mai gaba zalika
Ma khalaqa Allahu dhalika.
Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Allah ce bai halicci wannan dan wasa ba sai dan gaskiya, sai dai ya gwada muku ƙarfin ikonsa, dan ya gwada muku shi kai kamata a bautawa, dan ya gwada muku fawa ta ƙarshe a hannuwa take, a hannun shi take. Shi ne ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Sai Allah ya fassiru da ce fassiru ayati liqaumin ya'lamun. Allah yana bayyana ayoyi daki daki ga mutane masu sani. Allahumma ja'alna minhum. Allah ka sanya mu a cikin su. Ba dan kala kato da ba. To dan kala kato.
Za mu ƙara ɗaya ba.
To karanta mu shi.
إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Allah ya ce inna fi ikhtilafil layli wan nahari. Adam ma ya gano cewa nan ba wurin kwana ba ne, za mu kwana a daji. Ina ba na fahimci wannan. Sai shi mu ƙara so bakin gari. Ya yi daidai ko bai daidai ba? Ya yi daidai. Allah ya ce inna fi ikhtilafil layli wan nahari, lalle cikin sassaɓawar dare da yini, wani lokaci sai yini fi dare tsawo, wani lokaci kuma dare sai fi yini mai sai fi yini tsayi. Har mu ma nan da muke kusa da equator muna gane wannan. Akwai lokacin za ga dare ya fi tsawo, musamman lokacin sanyi. Lokacin zafi kuma sai yini fi mai tsayi. Mene ne hikima a ciki? Sanda yini ya fi tsayi, an ba ku lokaci mai yawa da neman abinci. Sanda dare ya yi tsayi kuma an ba ku lokaci mai yawa na ibada. Shi yasa lokacin sanyi ka sharbi bacci, ka tashi ka sharbi nafila, ko ka yi karatun Qur'ani, ka yi zikiri, ka yi tasbihi, kuma ka yi sallah asuba a masallaci.
Duk daren ya ishe ka. Ƙasashen da suke ɗan gefen equator kaɗan sun fi gane wannan bambanci. Na san wani lokaci a London sai ka rasa ma yayin da yake karewa. Ku tambayi da suke zuwa ƙasashen Turai. Na san lokacin da za mu yi sallar Juma'a ba za ka dawo gida ba, dan kamin ka dawo gida la'asar ta yi. Tsakanin azahar da la'asar ɗin lokaci ne dan ƙanƙani. Saboda haka za ka ɗan yi nafila raka'a biyu, ka ɗan hira minti 30, sai a la'asar sannan ka kama hanyar gida. Idan agogo da nisa kuma kan kai ranar ta bani, saboda yinin baya da ni baya da tsawo. Amma idan aka fara surfa rana abu da dare, ka yi bacci ka gaji ka tashi, ka yi bacci ka gaji ka tashi, dare bai ƙare. Idan aka ga lokacin da yini yake da tsayi kuma, sallar tarawih da isha ana ɗan jawo ta baya a wasu ƙasashen. In ba haka ba, kafin a gama isha a yi tarawih, a ce a koma a yi suhur, alfijir zai fito. Saboda nan baya da me?
Ba da tsawo.
Baya da tsayi. Na yi lakca a garin Hamburg, sai aka mun tambaya kan cewa me yasa a lokacin sanyi, a lokacin zafi ake canza lokaci da awa ɗaya, a ƙara matso da time bayan awa ɗaya. Sai zai tambayi wani babbar bai ko ba abin ya shafi lokacin sallah. Sai ji ta wani tambaya da aka magana tambaya balai gana ansa da za a baka. A samu wani malami cikin malaman nan ya ansa.
Ƙwarai kuwa.
Sai aka sa wani malami, dokta, wani malami Sheikh Saifuddin, mazaunin Spain da yana zaune a Alicante a cikin ƙasar Spain. Malami ne, babban malami ne suna. Sai ya faɗi aika abin da yake faruwa, idan ba a yi wannan ba to suhur ma da zai, saboda lokacin ya yi ya takura. Mun taɓa sauka a jirgi da shugaba a Malaga a ƙasar Spain, ƙarfe 10 na dare rana ba ta faɗi ba. Ƙarfe nawa?
10.
10 na dare, ga rana, ina ganin rana kuma ƙarfe 10 na dare. Ko kun san ƙarfe nawa ake sallah asuba? Ƙarfe 3 ake sallah asuba. Ƙarfe 3 na dare kuma rana ba ta faɗi ba ƙarfe 10.
Lallai daren bai da yawa.
To dare duka awa nawa ne? Awa kaɗan. To wannan caccanja lokacai na dare da rana, wa ma khalaqa Allahu fis samawati wal ard, da halittun da Allah ya sama da halittun da Allah ya ƙasa, wanda banda Allah babu wanda ya san adadin su. Allah ya ce wallahi la ayatin, akwai ayoyi da za su gwada maka girman Allah in dai kana da tunani. Amma sai ce da qaumi yattaquna, ga mutane masu kiyayewa. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Allah ka sanya mu cikin masu kiyayewa.
Ƙala ƙato.
Dan Kala Kato. Tambaya ta nawa muka daure? Yau mu ce biyu za mu daure.
Ibn Kala Kato.
16 da 17. To bari ku ji dan Kala Kato tambaya ta 16. Na ce to dan Kala Kato, ka ce ba za a yi da hadisi ba, sai ne Qur'ani. Ga ayoyi mun gansu a Qur'ani ba mu san iyakarsu ba, da suke cewa mai koyi da annabi, mu saurari annabi, mu je mu nemi shawarar annabi, mu je mu yi kaza annabi, mu bi annabi, mu yi wa annabi da'a. Mu to a ina ne za mu je mu samu maganganun annabin da za mu yi masa da'ar a kansu, da za mu yi masa biyayyar a kansu, da za mu koyi da shi a kansu? Ina za mu samu maganganunsa da aikace-aikacen nashi? Na ga tambayi na akwai rikici a ciki? In duka da kowai na ayoyin Qur'ani. Sai dan Kala Kato, ina so ku gane dan Kala Kato yake kallon annabi. Yau za ku gane waye dan Kala Kato, ya yake ganin manzo. Sai dan Kala Kato ce eh, ai duk inda kaji an ce a bi annabi ko a koyi da annabi, to abin da aka nufi ka je ka karanta Qur'ani. Idan ka ga aya ta ce wa innaka la'ala khuluqin azim, annabi kana kan halaye masu kyau, to sai ka duba Qur'ani ka ga wasu halaye ne masu kyau da Qur'ani ya ambata. To halaye masu kyau ɗin nan sai ka je sai ka yi aiki da su, to shine ka yi koyi da annabi. Kuna gane karatu? Wai ka yi koyi da wa? Ka yi koyi da annabi. Idan aka ce ku bi umarnin annabi, to sai ka zagaya Qur'ani ga wasu aya ce ta ba annabi umarni, to sai ka aiki da ita. To wannan shine ka bi umarnin Annabi, duk abin da aka ce annabi, to ka je Qur'ani ka nemo wace aya ce, to kai da Allah ya ake so a ga mana nan. Annabi mun nan ba ya magana, ba gani.
Ba magana.
In ka ga bakinsa ya buɗe ya yi magana, to aya zai karanta. Domin da ya taɓa yin wata magana ba karanta aya ba, tunda da duk abin da muke so mu sani akan shi, aya za mu nema a Qur'ani. Kenan shi annabi ba sanadi bai taɓa yin magana ba, ko ya yi aure bai zauna da matar ba, dan da zai yi magana da ita mu ji hirar da ya da matarsa ko wasu darussa da ya karantar da ita. A in yi baki baya magana, sai dai ja musu aya, daga nan sai ya shiru. Wataƙila ko mara mu bai musu ba, dan da ya musu mara ba, da wani ya ba da labarin ga hadisi an samu baki sun zo jan annabi ya musu mara ba. Wanda fasara ƙara ƙato ke. Shi annabi gumi yake, amma shi kullum yana da yana surutu akan addini, akan Allah, amma shi annabi bai taɓa magana ba. Shi yasa ga babu hadisin sa ko ɗaya. In dai kana son ka san wani abu a kansa, sai dai ka karanta Qur'ani, anan kaɗai zaka samu. Bai taɓa yin magana ba shi. Don Allah bari ba ku misali ka ga mai yadda zai yi. Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakuzuhu.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Allah ya ce abinda annabi ya kawo muku ku karɓa, abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ku ku haɗu. Suka ce to ai wannan wajen ba da fai'u ne, cewa da annabi ya raba duk yadda ya ba kowa, kowa ya karɓa. To da ya tashi raba wannan, ya ba nawa nawa ya raba, kuma kowa nawa nawa ya bashi. Sannan ya yi magana a taron ko bai magana a taron ba har aka gama? In ya yi, ina magana take? Ko duk magana da annabi ya taɓa faɗa a duniya ta lalace, babu ita. Amma magana shi wannan wuri ma suna nan, maganganu a barbako ne ma suna nan. To na ji daɗi da wannan. Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ya ce mai kyakkyawan koyi ya kasance a gare mu a cikin rayuwar Annabi Muhammad. Kenan annabi ya taɓa yin aure, ya yi auren? Qur'ani ya mana bayani? A ina za mu samu bayanai da ya auren? A sunnarsa. Manzon Allah an masa haihuwa, yayi suna? Qur'ani ya mana bayani? Bai yi bayani ba. Ina za mu samu yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi suna da ya haifi 'ya'yansa?
Sunna.
Ya ma za mu samu matan da ya auren? Ya muka san annabi ya auri Khadija, ya auri Aisha, ya auri Hafsa, ya auri Zainab, ya auri waye? Ina muka san ba an aure su? Qur'ani ne ba mu labarin an aure su? A wajen dan kalaka duka babu wa'annan. Ina ne to muka samu su? Ina muka samu annabi ya haifi 'ya'ya? Akwai Abdullah, akwai Fatima, akwai Ruqayya, akwai Ummu Kulsum, akwai waye, akwai Zainab. Ya muka san su? Dukkan su babu ko kwana ɗaya da aka bata cikin Alqur'ani mai girma. Kenan wannan duk ƙarya ne, ba a haife su ba, tunda Qur'ani bai ambace su ba. Saboda haka annabi bai taɓa yin suna ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kasuwanci, yayi kasuwanci a ina? Yayi kiwo, yayi kiwon a ina? Ya rayu da abokansa, yayi hulɗa da su. Duka wannan babu. Duk wani record da ke da alaƙa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu. Manzo Allah sunan baban shi Abdullahi. Idan aka ce sunan baban Annabi Abdullahi a Qur'ani? Babu. Kenan a wajen ƙara ƙato a ce Abdullahi baban Annabi ma menene? Ƙarya ne. Sunan mahaifiyar manzo Allah ne sunanta Aminatu. Na sunan Aminatu a Qur'ani? Qur'ani bai faɗa ba, hadisi ma gani. Ka karanta ka ce babu hadisi, kenan ka kore wa Annabi uwa, ka kore wa Annabi mai uba. Wai kuma kana da gima, kuma kana can kana da gima, wasu sun ce iyayen Annabi suna wuta. Kai share su kai ma gaba ɗaya babu su. Wa ba kana ce in bidiya ku nake tayawa yaki. Ana rama Qur'ani ya ce wala hadal alladhina yukhalifuna an amrihi.
فليحذر الذين يخالفون
Falyahzar menene?
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ya ce masu saba wa umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su shiga taitayin su.
Fitina za ta same su ko azaba mai radadi. Wani umarni ne annabi ya bayar? Idan za mu samu umurce umurcen da a aka je Qur'ani, duk umarnin da Allah ya bayar to shine na annabi. A to ban gane ba. Qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir.
الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Na'am. Allah ya ce ku yaƙi waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar ƙarshe ba. Sai aka ce wala yuharrimuna ma harrama Allah, ba sa haramta abin da Allah ya haramta.
ما حرم الله
Kenan idan Allah ya haramta dole su haramta ko? Wa rasuluhu, sannan ba sa haramta abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta. Allah ya haramta, ina za mu ga abubuwan da Allah ya haramta?
Al-Qur'ani.
Ba ba samu ba.
Al-Qur'ani.
Abubuwan da annabi ya haramta su kuma ina za mu ga su?
As-sunna.
Ta ai babu sunna, babu hadisi, babu ko ina. Dan kada kata ina za mu samu wayannan abubuwa da annabi ya haramta mu haramta su? Kun gane ya shafe risalar manzon Allah ce gaba ɗayan ta. Dama mutum zai shafe identity naka daga sanda ya share iyayenka, ya share matanka, ya share ƴaƴanka, ya share abokanka gaba ɗaya. Tunda babu Abubakar a Qur'ani, babu Umar a Qur'ani, babu Usman a Qur'ani, babu Aliyu a Qur'ani, babu Talha a Qur'ani, ba Abdurrahman, babu, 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 babu. Duk sahabban annabi sahabi kwana ɗaya ne Zaidu aka ambata cikin Qur'ani. Kenan annabi banda Zaidu duk duniya bai ga kowa ba, bai rayu da kowa ba. Ka share wa annabi identity gaba ɗaya kuma ka share ba. Wala yuharrimuna ma harrama Allah Wa rasuluhu.
ورسوله.
A Qur'ani ce man yuti rasula.
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Qur'ani ce man yuti rasula, wanda yayi wa annabi Muhammadu da'a sallallahu alaihi wasallam, faqad ata Allah, to Allah ya wa da'a. Domin annabi ne zai koya maka yadda za ka yi wa Allah da'a. Annabin ne zai gwada maka wa Allah. Ƙarya nake yi?
Wane mutum?
Waye gwada mana Allah muka san shi?
Annabi.
Waye buɗe ido muka san Ubangiji?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kenan idan muka yi wa annabi Muhammadu biyayya, wa muka yi wa biyayya?
Allah.
Ubangiji muka yi. Ba ce maka in ka bi Allah ka bi Muhammadu ba, amma in ka bi Muhammadu ka bi wa?
Allah.
Ka bi. Ya za mu bi Muhammadu? Qur'ani ya ce wa idza ja'akum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bihi.
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به.
Walau radduhu ila rasul.
ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه.
Allah ya ce wa sahabbai duk lokacin da wani muhimmin lamari ya taso na zaman lafiya ko na tsoro ko na security, su bai da shi zuwa ga annabi, su tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi zai saba musu mafita. Shi sahabbai sun yi aiki da wannan ayar? Annabi ya aiki da ayar, ya tattauna da shi? Ina tattaunawa? Ina za mu samu duk irin wa'annan information da Qur'ani ya nuna mana lalle akwai su. Qur'ani ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Idan kun saɓani ya faru tsakanin ku cikin wani lamari, in ji Allah, to kuna ta ku warware matsalar, in dai ta ce farduhu ila Allah, ku bai ta zuwa ga Allah. Ya za mu mai da matsala zuwa ga Allah idan ta same mu yanzu? Shi ne mu tuntuɓi Alƙur'ani mai girma ko farduhu ila Allah. Sai ya ce war rasuli, kuma mai lamarin zuwa ga annabi Muhammad Ya za mu mai da matsala zuwa ga annabi Muhammad sanda yake da rai?
Sallallahu alaihi.
Sai a je ina? Sai a je a same shi. To a dan karan kafa ya ce ba taɓa zuwa ba, dan da an taɓa zuwa da an ga yadda za a yi. A ba taɓa zuwa ba. Sanda bai da rai kuma idan za mu koma yanzu da lamarin zuwa ga annabi Muhammad, sai mu koma zuwa ga ina? Sunnar annabi Muhammad.
Sallallahu.
To ai babu ita, ji dan Kala Kato. Ko ga dan Kala Kato ya zo ya rusa Islam ne?
Wallahi.
Shi yasa nace muku arne ne dan baza.
Aulan wahida.
Arne ne dan baza. Arna ne suka shirye shi domin su rikita musulmai a Najeriya.
Yadda suka turo mana Marwa Mai Tatsi ne a can baya, yanzu ma su ne. Shi yasa wancan da ya samu feluwa, daga zuwa sai fara ɗaukar makami, aka yi ta bala'i ko. Shi yasa wani duk magana da sai ya kama magana zaman lafiya, duk magana sai zaman lafiya, yadda za a samu a ba abin da ke a ƙasa ta'addanci, duk ta'addanci, ta'addanci, zaman lafiya, zaman lafiya. In ba rami mai kawo sunan shi? In ba rami mai kawo sunan shi? Islam ya zo share gaba ɗaya. Kuma ina maimaita muku, arne ne dan ba ko na mutu tarihi sai ya kiyaye wannan. Sai dai ɗan Kala Kato tambaya ta gaba don ku fahimci wannan. Shi bai san duk tambayoyin da aka je na ce zai tambaya 100, in ya ansa guda ɗaya zan zama ɗan Kala Kato. Shi bai san kowace tambayar guda ɗaya da ya ansa ta ya rikta ba. Bai san kowace tambaya na da alaƙa ta ƴan uwarta ba. Syllabus aka shirya masa da zai bayyana da kansa da kansa, kuma ya bayyana da kansa da kansa. Da yake Allah ya taimake mu, jahili da bai karatu ba. Sai na ce masa, to ɗan Kala Kato, magana aikin hajji nan da aka yi, tunda ka ce babu ruwanmu da sunna, babu ruwanmu da kaza, babu ruwanmu da kaza, to idan muka je aka yi aikin hajji muka taso daga Arfa za mu zo ɗakin Ka'aba, to ya za in mun zo ta ina za mu fara ɗawafi? Sai ce ai wannan matsalar mai sauƙi ce. Shi wani ya ɗauka wani mutum da ake cewa Buhari da Musulun su ne suka kawo, ba su taɓa ganin Annabi ba. Duk magana ɗaya, Buhari bai taɓa ganin Annabi ba. Duk magana ɗaya, Musulun bai taɓa ganin Annabi, bai taɓa ganin sahabi, bai taɓa ganin wanda ya zauna Annabi ba. Shi kira'awar su yake yi, wani shi bai taɓa ganin Annabi ba, bai taɓa ganin wanda ya taɓa ganin Annabi, bai taɓa ganin wanda ya taɓa ganin Annabi ba, amma kuma ya da ita. Amma zai a ce a wata ƙira'a Hafsu, Imam Hafsu ya taɓa ganin Annabi, amma ya karɓo a wajen wani, shi ma wannan ya karɓo a wajen, har zuwa ga wanda ya ji a bakin Annabi Muhammad. Shi ma Imam Bukhari ya karɓo a wajen wani, shi ma wannan ya karɓo a wajen wani, har aka kai zuwa ga wanda ya ji a bakin Annabi Muhammad. Menene bambanci tsakanin guda biyu? Inda ba kana jira an ka gama rushe wancan ka dawo kan wannan ba ne. Sai ce bari ku ci, da yake jahili ne, an ɗaga tarko sai ya fada. Sai ce ai Ƙur'ani ya faɗa mana da za mu. Ƙur'ani ya ce fa iza afattum min Arafatin.
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام.
Yawwa.
واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Summa afidu.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله.
Ya isa ka alarama, ya isa ka alarama, ya isa ka alarama. Sai ce to ai Allah ya ce in aka taso daga Arfa aka kwararo, ya ce to sai a zo a ambaci Allah a Mash'aril Haram, shine Muzdalifa. Daidai ne wannan ɗan ga to haka Qur'ani ya faɗa. Ya ce to an gama wannan, sauran abin da za a yi nan gaba, sai Qur'ani ke summa afidu min haisu afadan nasu. Daga nan kai ku kwarara ta da mutane suna kwararawa, ta ɗauka mutane na zubowa, kalmar fada daga ruwa ya zubo, to haka za ga mutane suna kwararawa. To daga nan Mash'arul Haram kawai ka birbibi inda kaga ana kwararawa, kai ka ta kwararawa, za su kai ka har ɗakin Ka'aba, ka ga yadda duk ake, yadda kaga suna yi, ko kai ta yara gaba. Ya ce yadda ake yi kenan. Kusan dalili in ba wannan kuma ba abin da zai faɗa. Ai bai yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin aikin hajji ba. Ai a Qur'ani babu wanda Allah ya ce ga Annabi ya yi aikin hajji, ga yadda Annabi ya yi aikin hajjin sa a Qur'ani, ga yadda ya gudanar da shi. Duka ina muka samu? A sunna muka samu. Annabi ya yi umra sau huɗu, ya yi aikin hajji sau ɗaya, duka ya karantar da mutane. To shi bai yadda da sunna ba. Ai idan da a ce ya yarda da sunna, sai na ce to ya za mu? Sai ce mu yi yadda Annabi Muhammadu ya yi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce a matsalar mai sauƙi ce, Annabi ya yi aikin hajji, mu yi yadda yi, ga yadda Annabi yi, ga yadda Annabi yi, ga yadda Annabi yi, ga yadda Annabi yi. Amma sai ce a'a, Mu dubi mutane rududu inda suke rududu, ma mu shiga cikin wannan rududu. Qur'ani ne ya faɗa, summa afidu min haythu afada an-nas. Ina son ku gane aqidar shi ce ta bayyana ana bai yadda annabi ya yi aikin hajji ba saboda babu Qur'ani bai ambata ba. In yi da annabi ya yi aikin hajji ya san ƙaryarsa ta gane. To ba zai ce ai Qur'ani ya ce inda haka ana kwararawa, to ka kwarara kawai kai wurin. To na yadda annabi bai taɓa yin aikin hajji ba. Sallamtu ka jadala, ba wai na yi imani da haka ba, na san kada kake dan Kala Kato, amma kan makare a nan gurin mu gagar wuce wurin ban gama haska ka an gane ka ba. Mu je zuwa mahaukaci ya hau kura. Yanzu an taso daga Mash'arul Haram, Allah rama ne Mash'arul Haram, Muzdalifa. Shi ma ya faɗa shi Muzdalifa. Da Allah muka tashi daga Muzdalifa, mutane muka tashi za mu kwarara, ina muke zuwa daga Muzdalifa?
Jamarat.
Jamarat. Za mu je Mina mu jefi jamaratul. Duk duniya aka taso haka ake ko? To ai nuna jawo man ayar da Allah ya ce a jifa shedan a Qur'ani.
Ba.
Kawo min ayar da Allah ya ce mu yi jamara din. To ai kai dan Kala Kato ba kai da jifa aikin hajji ba. Shi ba da kansa ya faɗa ya ce jifa ƙarya ne, wa ana jifa shedan, wa ya taɓa ganin shedan ne? Kan kuna bata mutane lokaci. Shi bai san daga sanda ya kore jifa ba, to ya kore sun ba fi zumin haisu a fafan nas.
Ƙwarai da gaske.
Da yake kike wa jahili. Sannan ƙwaƙwalwa ma bai da kiki ne. Da kiki ne. Haka yi challenge academically. Ba sai da dakiki mara ƙwaƙwalwa irin wanda wai ana magana yana sa baki a harkar addini. Saboda ya samu Najeriya ƙasar da wanda suka samu gatan ilimi ba su da yawa. Ai tun da ne kace ayi sun ma fi min haisu a fafan nas. To da an kwararo daga sai ina ke zuwa? Muzdalifa ake zuwa ai Jamratul Aqaba. Ka ce Jamratul Aqaba ƙarya ne. Kuma abin da yasa bai ce mu yadda annabi yi muke da saboda haka annabi yi. Kuma haka duk musulman duniya suke yi. Amma sai basira sa ta mata. Dala dan Kala Kato wannan tambaya an sata.
Wallahi bai amsa.
Da nace kawai Allah ya damu da wani dan iskan gari, dala sai na mashi. Zaki shi ne? Da nace kawai wani katon banza kan kujera na bata mutane lokaci, zaki shi ne? Shi ne ya ce wa Sahihul Bukhari hatta Sahih Muslim ya ce caca. Sahabin annabi da ya yi sallah sama da 2000 tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabin makaryaci ne. Kuma ba abin da aka yi sa a mashi saboda yana ɗaure gindin Arna.
Arna.
Yana ɗaure gindin wanda yake wakilta. Ya ma kare. Yanzu kana sa ɗan ƙasa cikin lissafi. Wallahi yanzu mutanen Najeriya wajen su da shi da banza ko su dogon su da. Shi ma ya daina magana addini. Wai sai ne ce ya fi sako hoto ya lokacin da muke matriculation na makarantar shugaba mun sa academic gown ana matriculation. To kun ga yanzu ba hoto rigunan dodanni suke sawa. Kai ne baka da aiki banda fada da musulunci, mun gina musulunci da aikin. Makaranta ce muka gina domin koya wa ƴaƴan musulmi aikin jinya, sama da yara 400 musulmai suke koyan aikin jinya a wurin. Kai ne ka zo ka rusa Islam, ka rusa addini. Mu aikin muke. Je za yi magana mai muke za a tallafawa. Shi za ka ji da ya ga shugaban Izala wani shugaba ya kawo masa ziyara ko shi ya kai wani shugaba ziyara, sai ya ce to ga ana maula. Kun san dalili? Ya san shugaban Izala duk inda ka gaishe sai an kulla wa addinin musulunci wani alheri. Da Allah ga yan majalisu da sanatocin su, akwai da garin gwamnati wacce aka taimaka shi naira ɗaya. Allah kar ka gwada mu wannan rana a rayuwar duniya. Amma muna cewa ku gina musulunci ko ba mu faɗa. Abin da ƙarƙata bai so kenan, saboda ɗan ba ka ne musulunci bai so a gina shi. Kai kuma gawawa ne ya ce ko gasu sun je maula, alhalin kun je magana ya za a taimaki maraya, ya za a gina masallaci, ya za a gina islamiyya, ya za a asibitin musulunci, ya za a kaza a gina musulunci. Shi kuma bai da bakin ciki kamar wannan. To shi yasa akwai Sardaunar maula, akwai madakin wane ne wane ne wane ne. Shi kuma dan ƙungiyar arna ba.
Eh mana.
Ai ba bari ba su kamar wannan sakar duk wata wani ƙaton maza kamar wannan na gefen sa. Ce ƙwarai haka akai. Ce mu je maha. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.